A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, a duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga su na fama. Da yanayi ne ke sanya zuciya ƙuna, waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya, a duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya, da mai kuɗi da tallaka duk a duniya, da masu laifi da masu gyara.
Kai! Kai,
Gani na dawo, daman na ce a jira dawowa ta, ganin na dawo. Ina jakata?
Kai, wai kai malam, me matsala ka ne da Allah? Me haka?
Tashin hankali da rashin san zaman lafiya har in dai ba a damun da kai.
Na fa fi ka hauka fa.
Kai,
Na fi ka rashin mutunci fa.
Kai, na rantse da girman Allah. Hauyi auye da ri, auye jari dan bura uba, in ba in jakan da bata mutu ba, in ba kowa sai na kundume shi a gurin nan.
Kai da Allah, kai kai.
Za ta ci ni ko
Kai kai da Allah, saurara wa mutane. Kai kai da ina zuwa.
Ne.
Na rantse da Allah zan ma hauka a gurin nan. Kai ga ka zo haka. Ola! Kawo mu bindiga ta.
Durun wai yan town. Yau kuma na tsoron bindiga a shirye na zo dan bura uba.
Kai Baka kai kai kai, ola, Na zuwa, kai da ma na tsaya.
Lafiya.
Yawa je kuje.
Allah, damar ranar nake jira.
Yawa Yawa, ku sumar da ku ci wasa aka za ka mai dala ka da ke shi mana aka ce dan ku sumar da shi, ku ci uwarsa.
Ya mai girma mai shari'a, binciken hukumar 'yan sanda da ya gabata ya tabbatar da kotu cewa akwai wani mutum ɗaya da ya shiga cikin hotel ɗin kusan taɓa rauniyar hanya ba tare da an ɗau duta tsinsa profili ba. Sannan kuma a ranar CCTV ɗinku ba ta aiki ba, ta samu matsala domin ta gaza ajiye muku saƙonnin da ta naɗa a ranar. Sannan kuma a ranar aka samu gawar mutum biyu a cikin hotel ɗin naku. Hakan na nuni da cewa da sanin ku aka kashe wanda aka kashe. Sannan kuma ake so a yi amfani da ku wajen lalata hujjoji domin ba wa wanda ya aikata laifin kariya.
Ni wallahi ban san komai a kai ba.
Order, order, order.
Ya mai girma mai shari'a, duba da yadda binciken 'yan sanda ya bayyana a gaban kotu ta wajen tabbatarwa da kotu waɗanda nake karewa ba ma sa wajen a lokacin da abin ya faru. Kuma sun tabbatarwa da kotu tikitin da suka shiga wajen da kuma bidiyoyi da suka ɗauka a wajen da kuma hotuna. Sannan kuma yadda bincike ya nuna da hannun Sadiku da kuma Bashir Ibrahim da saninsu ko sa hannunsu wajen kisan Alhaji Abdul da Salma. Da wannan ne nake roƙon kotu mai alfarma da ta wanke waɗanda nake karewa daga laifin da ake zarginsu da shi bisa rashin samunsu da hujja kwakwara da ake zarginsu a kai. Na godiya mai shari'a.
Kana da ja ne dangane da roƙonsa?
Ban da ja, ya mai girma mai shari'a.
Duba da la'akari da binciken da 'yan sanda da hujjoji da suka gabata a gaban kotu. Kotu ta gamsu sannan ta aminta da za ta ba da belin Sadiya Ibrahim, Maryam Abubakar, Zainab Kabir, Umma Sani, Khadija Suleiman da Amira Umar. Bisa ga sharaɗin sai mutum wanda ya kasance mutumin da yake zaune a cikin garin Kaduna, ya mallaki gida kuma yana yin aikin gwamnati wanda yake mataki na 14 ko makamancinsu. Sannan kotu ta bayar da umarnin a ci gaba da tsare raguwar mutanen har zuwa ranar 15 ga wannan wata mai zuwa don ci gaba da sauraron wannan ƙara.
Ina so ku buɗe kunnuwanku gaba ɗaya ku saurare ni ku ji. Sauran su ma zan tattara su yanzu gaba ɗaya in gaya musu yadda karatun zai koma. Fate-fate sanyi, yara sai zuro hannayensu suke. Kowa ya buɗe na zoman sai ji mai zan koro. Kun ga matsalolin da aka samu, musamman ma kai Bago, kai da Jagwa. Ku ne kuka je kuka yi saboda timawa ne ku ba kwa haddace karatu. Wai wani ya kira ku ya ce wai kaza ya buɗe gado kuma wai ku je. So da haka daga yau duk wani abu da zai faru ko wani abu aka zo nema ku koma gajoji. Ko ta wasa ku nuna ku fitattu ne. Ni ba zan ƙara shiga hannu ba har abada in Allah yadda. Sawanya ta lulluɓe ni da addu'a, ba zan kama ba wallahi. A nan gurin ina da maɓoya ta fi guda 100. Ko aljani ne kai ka zo, in dai baka san wajen ba, baka isa ka ɗauko abin da baka ajiye ba. So da haka in mutum ya zo ce a bashi kaza, ka ji ya kama sunan da baka sani ba, ka koma ciki ka zama laku. In aka samu kuskure zan ba ku wuta.
Kallo ne?
Kai kai, very flamboyant.
Na gode.
Na ji kamar ana kira manje.
Okay.
ASP Maryam. Ga wannan aji a file na shi. Relax, thank you. Relax.
Wannan shine yaransa.
Officers. Wannan shine yaron da muke turawa da bindigu mu tura squad da motoci a je a kawo shi?
Wallahi uga wannan yaron akan sa kwana biyu guri guri neman sai ni kana da gan shi har sai ni na sha mamaki.
Yallaɓai ka daina mamaki.
Kai, me sunanka?
Sunana Junaidu.
Ina so zan gaya ma wata magana. Inda ake kai ka suke tausaya ma, kake ganin kamar wajen wasa, nan ba wajen wasa bane. Nan ofis ina ne ka shigo na assistant commissioner. In kai wasa zan sa ka a rataye min kai, a sakale min kai, zan kuma sa ka a lilo a wujijjiga ka. Sai ka gama da ko da kai da su waye kuke aikin nan.
Ani na fi son ka ɗora ni akan lilan sai in rataya a kanka.
Wato wannan yaron shaye-shayen naka har ya fara gaya ma ƙarya da zaka ringa wannan magana?
Ba haka bane baran kai daɗe. Abin da yake nufi duk yawan zunuban da ya ɗauka da laifukan da ya aikata idan ya mutu ya rataya a kanka.
Dar da mutum ashe ba girma ne fahimta.
Eh lalle na gane. Na gane. So officers, ku je ku ban da shi.
Okay sir. Permission to carry on, sir.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. A'a, sannun ku da zuwa. An dawo?
Mama.
Na'am.
Kin ga an bani kyautar Qur'ani.
Waye baka?
Ba dama malamin ya ce yau za a bada suratul kamil ba. To shine yau ya ce shine ko ba wanda ya kawo surar sini ni kaɗai na bada hadda. Shine ya bani Qur'ani shi ya ce in dinga karanta.
To, masha Allah. Yaro ni ka biyo. Sannu.
Yawwa mama. Dama baba ya ce in mun kawo wannan hadda ya ce zai siya mana wani abu.
Tsaya tsaya tsaya. Kar ka kuskura, ba haka zaka gaya mishi ba. Ce mishi zaka a Islamiyya an ce za ku sayi Qur'ani da littattafai. Ka gaya mishi guda hurhuɗu, 7,000 7,000. Kowane guda ɗaya 7,000 haka zaka faɗa, kuma kar ka kuskura ka ce ni na gaya maka. Kaji ka ce malaman ku ne suka ce muku ku saya, in ba haka ba ma za a kori ku a Islamiyya. To kai kuma da melmel bakin ka saura ka ce ni na je na faɗa na ce waye waye ka gani.
Idan zabuwa ya haka, kaya sun sauka kenan.
Eh, amma mai gida ya ce akwai dakalin wani goge da za ka yi.
Na sha salan na samu saƙon. Amma bari in fara tabbatar da kayan ko?
To ba da mu.
Na hwaɗa.
Kwai ƙiri.
Ka ji gaskiya.
A ɗaure suke, karka warware. Sai ka kai masu. Kai ku sauke kayan nan. Ku ɗebo sauran. Ware a zuwa zazzage a wannan.
A'a, zauna a ban labari. Yaya aka yi da haddar an yi?
Eh.
Yaya?
Na an ce wai a makaranta mu sai littattafai guda bakwai bakwai.
Hadda ka tafi maganar littattafai. Ka yi haddar kun kai?
Na yi.
Ka yi?
Eh, mun yi.
Kuma ka yi ƙoƙari?
Eh.
Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Yaya taku? Ko da ke kai sai jibi za su karɓa ko? To a mai da hankali. Kada mu magana littattafai na.
Wai an ce wai a makaranta malamai sun ce wai mu sai littattafai guda bakwai. Ba guda huɗu. Huɗu kowanne an ce wai 7,000 ne kuɗin.
Littafi guda bakwai 7,000 bakwai?
Huɗu.
Guda huɗu 7,000 bakwai? Wani malami ne ya ce wannan ku sayi littafi guda huɗu 7,000 bakwai?
Cewa aka yi mu faɗa.
Islamic Medicine cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su mata da maza suna
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, shine yake bayani. Tare da ni akwai
Zara Muhammad.
Wannan cibiya da kuka sani da shahara da kuma sanuwa a kaf faɗin arewacin Najeriya da kuma faɗin Afirka ta wajen magance matsaloli na al'aura ga maza da mata da kuma cututtukan da ke damun mutane. Wannan cibiya da aka sani da shahararren maganin da muke kira Masturbation Cleanser Kit, mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, saboda tasirin da yake da shi na magance matsaloli na al'aura. Waɗannan magungunan da jama'a suke gani su ne mallakin cibiyar Annur. Wannan na ruwa ne, ana amfani da shi tsawon sati ɗaya.
Sannan kuma ga waɗannan, dukkanin wata matsala da kake da ita ta infection ko toshen prostate, Allah zai raba ka da ita. Masu fama da matsalar kankancewan gaba, wannan suke amfani da shi. Masu matsala na watery sperm ko low sperm count suna amfani da sperm booster mallakin cibiyar Anur Islamic Medicine. Masu fama da saurin inzali suna amfani da wannan. Waɗannan magunguna da aka gani su ne masturbation cleanser kit wanda cibiyar Annur take badawa. Kada ka bari wani ya yaudare ka da sunan zai baka masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Ana samun magungunan nan a halastassun ofisoshinmu ko kuma a kira lambobin nan da muka ba da, nan za ka samu ingantaccen maganin masturbation cleanser a cibiyar Annur. Muna magance matsala na hawan jini ko matsala na jinnu ko sihiri ko ciwon suga ko matsala na hepatitis A ko B ko matsala na ciwon koda, insha Allah.
Cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine ta sha bamban da sauran cibiyoyin wajen riƙe alkawari da aika muku magungunan ku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wannan cibiya cikin farin ciki tare da ƙara sanar da al'umma ta buɗe ofis a cikin garin Kumasi, a nan Abobo number 2, nan gidan sarkin aski a nan cikin garin Kumasi, inda muke da ofis a cikin garin Accra na ƙasar Ghana, anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan, gidan Hajiya Zainab Mai Albasa. A cikin garin Abuja muna nan a Decent Shelter Plaza, kafin ka ƙarasa Life Camp Police Station, nan bene hawa na huɗu, ofis mai lamba 36.
A ƙasar Nijar, garin Niamey, ofis ɗinmu yana nan Karce Lazare, bayan Ecole Lazare N.
Waɗanda suke ƙasashen ƙetare irin Libya zuwa Algeria, waɗanda suke shan wahala kafin samun magunguna daga gurinmu, mun samo hanyoyin aika waɗannan magunguna cikin sauƙi kuma cikin ƙanƙanin lokaci, insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini? Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Domin rabawa al'umma magunguna kyauta fi sabilillahi, domin rage musu raɗaɗi na rayuwa da kuma damuwa. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar ba da magani akan matsaloli da suke damun al'umma. Cibiyar mu ta Alhikima tana farin cikin sanar da al'umma, kamar yadda ta saba yi a duk shekara, tana ɗaukan wasu lokuta domin rabawa al'umma magunguna kyauta. Wannan cibiya za ta fara wannan aiki ne daga jihar Borno, inda kuma za ta kewaya duk inda rassanta suke a jihohin Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar.
Al'ummar Maiduguri birnin Shehu, ni Abdullahi Alhikima ina miƙa gaisuwa ga zaɓaɓɓen gwamna Babagana Umara Zulum. Haka ina miƙa gaisuwa da girmamawa ta ban girma ga mai martaba Shehun Borno, wanda masoyi ne kuma uba ne ga wannan cibiya ta Alhikima, kuma ya sa mata albarka shi da bakinsa. Muna godiya mai martaba. Wannan cibiya za ta ba da magunguna kyauta fi sabilillahi a cikin garin Borno tun daga ranar 12 ga watan 7 na wannan shekara ta 2023, wanda zai kama ranar Laraba kenan, inda za mu yi tsawon sati ɗaya muna raba wannan magunguna kyauta a cikin garin Maiduguri. Iyakacin abin da za ka yi in ka zo Alhikima kawai za ka yi rigista da wannan cibiyar, daga nan sai mu ɗau magunguna na duk larurar da take damun ka mu baka kyauta. Wannan tukuici ne daga cibiyar Alhikima. Za mu zo cikin jihar Yobe, cikin garin Damaturu, kuma ina amfani da wannan dama wajen gaida gwamna na Mai Mala Buni, kuma ina mai fatan alkhairi, kuma ina gaida mai martaba sarkin Fika da duk sarakunan da suke jihar Yobe. Ni Abdullahi Alhikima ina miƙo gaisuwa ta ban girma. Za mu zo cikin garin Damaturu inda za mu raba magungunan mu kyauta fi sabilillahi a nan birnin Damaturu, babban birnin jihar Yobe, tun daga ranar 25 ga watan 7 na wannan shekara da muke ciki har zuwa ranar 31 ga watan 7 na wannan shekara ta 2023. Idan ka zo kawai za ka yanki rigista ne na cibiyar Alhikima, daga nan a baka magani kyauta fi sabilillahi har tsawon wannan kwanaki 5. Zan sake zuwa garin Potiskum bayan na bar Damaturu, nan ma zan raba magunguna ne kyauta fi sabilillahi ga mabukata waɗanda suke da larurori kuma ba su da halin siyan magani. Wannan cibiya za ta faranta musu, inda za mu fara wannan aiki ne insha Allahu a cikin garin Potiskum a ranar 5 ga watan 8, wanda shine zai kama ranar Asabar, inda za mu yi aikin har zuwa ranar 10 ga watan 8, inda zai kama ranar Talata. Dama ce ga mutanen Potiskum da kuma al'umma da suke makwabtaka da garin Potiskum su zo su karɓi magungunan Alhikima kyauta. Mun tanadi magunguna akan larurori masu yawa, musamman matsalar typhoid da malaria, matsalar ciwon sanyi na mata da ma na maza, matsalar basir, matsalar olsa da ciwon zuciya, matsalar ciwon sanyi da ciwon gaɓoɓi na ƙashi, matsalar hawan jini da kuma matsalar ciwon suga. Haka kuma da ɓangaren maza masu rauni wajen iyali, da ɓangaren matsalolin aljanu, matsalolin sihiri, kai da ma matsalolin da lokaci bai ba mu dama mun faɗa ba. Mun yi alkawari Alhikima ce wacce ake karɓar magungunanta masu daraja da maƙudan kuɗaɗe. Yau ta ware wani lokaci domin faranta muku al'umma, ta baku magunguna kyauta. Ku yi amfani da wannan dama domin mu samu addu'o'i daga bakinku. Ni Abdullahi Alhikima da izinin Allah zan cika wannan alkawari in akwai rai akwai lafiya. Ina miƙa saƙon gaisuwa ga sarakunanmu na Najeriya baki ɗaya da shugabanninmu na siyasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya ake ciki?
Wallahi na gaji da zaman hostel ne, shine na zo nan.
Kin ganki? Allah ya sauwaƙe maki.
Hello?
Hello ma.
Yawa, BP. Ki zo da Allah yanzu ina son ganin ki.
Okay ma, ya na zo.
Yawa.
Principal na nema na. Tashi ki ji an jima ki dawo.
Ok, to shikenan.
Iyaye dole za su samu, ba su damu ba da yadda za su bi su samu. Duniya makaranta in ka iya ka huta, wasu na farauta, wani na shirin mugunta, wasu na ta sata, wani na neman na kuka, wasu na ta cuta. Oyo. A duniya, a duniya, a duniya.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Lefi. Sannu.
Yawa.
Ya aikin?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Wato abin da yasa na kirawo ki, da Allah ina so a yi maza maza a haɗa PTA meeting.
Saboda akwai mutumin da izo min nan da magana cewa yaransa sun koma gida sun je masa da wasu sababbin ɗabi'u wanda bai kamata ba. To shi yasa nake so in gane menene abin da yake gudana a game da al'amarin yaran nan.
Gaskiya ne, ya kamata a ce PTA meeting, ko babu komai dama ai shine ta inda ake gane matsalolin da ake ciki a makaranta. Kuma yaran nan amana ne a wajenmu, iyayensu amana suka bamu. Ya kamata a ce mun sa musu ido.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, kin ga kamar yadda kika faɗa da kanki, yaran nan amana ne a gare mu. Da Allah a kula da yaran nan, mu ɗauke su kamar mu muka haife su. Abin da za ki duba, mutane guda biyu sun fi kowa muhimmanci a cikin rayuwarsa, wato daga gida iyayensa, na biyu shine malami.
Gaskiya.
Bai kamata a ce mu yi wasu rairai da rayuwar yaran nan ba, kuma bai kamata a ce mun yi musu riƙon sakainar kashi ba. Ya kamata da Allah a dinga sa idanu ana ganin motsinsu, shigarsu da fitarsu da irin yadda suke gudanar da mu'amalolinsu.
Insha Allah. Ina iya ƙoƙari na tunda ina ga na fi kusanci da su, ke kina office kullum, ni ina dan shiga hostel in dan duba su ga halin da suke ciki. Ban dai ga wani abu ba, amma kila an kai PTA meeting din za a iya ganowa inda matsalar take. Insha Allah zan yi ƙoƙarin haɗa PTA meeting.
Shi ne abin da nake so.
Insha Allah.
Kamar yadda kika faɗa, kin gani ina nan. Ke ɗin nan ke ce kika fi kusaci da yaran nan. To dole ke ce ya kamata ki sa idanu yadda ya kamata a kansu. Da Allah a taimaka a bani haɗin kai a game da al'amarin wannan amana da Allah ya sa iyayen yara suka danka a hannunmu.
Insha Allah.
Difi, ina son ki kula, ki kuma kiyaye da wani abu. Mata su ne ƙashin bayan al'umma. Saboda haka ki kiyaye, idan aka ce mace ɗaya ta lalace, to al'umma ne gaba ɗayansu suka lalace. Domin tarbiyya gaba ɗaya a hannun iyaye mata take.
Gaskiya.
Da Allah a kula.
Insha Allah za a kula. Insha Allah.
Na gode.
Kuma insha Allah zan sa masu ido, zan ƙara sa masu ido akan wanda nake yi da insha Allah, principal.
Shi ne dai abin. Na gode.
Bari in koma office.
To Allah ya ba mu nasara.
Okay. Now, this is the right time da ya kamata in cire rigar da na sanya wa kaina tun kafin ta fara yi min ƙaiƙayi. Ya kamata in eliminating ɗin shi. Domin wannan shi zai zama.
Yaya? Kun saba abin da kuje nema kuwa?
Eh, yes sir. Mun duba ko ina a ciki. Eh, mun yi searching ɗin ko ina, babu komai sai dai kayan abinci. Eh.
How sure are you? Ku tabbata kun duba ko ina da ina, domin lalle na tabbata akwai kaya a ciki. All right, withdraw.
Okay sir. Yes sir.
Abale, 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 mai sa gayu su ware. Abale, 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 mai sa gayu su ware. Wuri kowa ya masa, ga damisa kowa ya kusa, abale ku tare wasu za su rasa, ku kasa ku tsare abale a sama. Kayi gaba ba wasa, kayi sama sun kasa, yara aka bar su da yin wasa, manya ba sa isa. Abale, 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 mai sa gayu su ware. Abale, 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 mai sa gayu su ware. Wuri kowa ya masa, ga damisa kowa ya kusa, abale ku tare wasu za su rasa, ku kasa ku tsare abale a sama.
Number 7, number 7.
The MTN number you have dialed is not reachable at the moment.
Not reachable kuma. Bari in kira number 9.
The MTN number you're trying to call is currently switched off.
Switch off. Bari in kira ɗan basi.
Daman an ce mutuwar wani tashin wani. Allah ya ji kan ɗan Amadu.
Amin.
Wato da ba dan za a ce ne mummunar addu'a ba. Ko? Da na faɗi cewar duk wanda aka hana jin daɗi a doron duniya, to Ubangiji Allah ya kashe shi kowaye.
Amin.
Kuna ji na? Za mu yi zama da ku na amana. A kowane abubuwa nawa zan sa ku a ciki. Don haka za mu yi tafiya da ku wanda kowanne daga cikinku yana da percentage.
Ni kan da zan samu yadda nake so ma da ka killace ni ne ma to.
Idan bata kai ba, ni na san tsayi na ya kai.
Ba kuma magana aure muke ba, magana muke ta kasuwanni, kai ka sani.
Ola! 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 Kutumar. Ola! Ola! Ola!
Eh, mai gida! Mai gida gani.
Ola, me kake shiryawa a kaina?
Ni kuma in shirya ba a kanka, ka watsi, bai yi ba, ni da kai darniya zan in maka wani abu mai gida. Ba abin da na ma, me ya faru?
Wasu abubuwa nake gani haka suna zuwa min lokaci zuwa lokaci da daddare da waye da sauransu.
Ka watse da su oga, miyagu ne.
To kana ɗaya daga ciki. Munafiki kai nake gani. Kai nake gani. Me kake shiryawa a kaina?
A'a mai gida, ni da kai darne ba haka ba za ta faru ba. Kana ƙaunata ina ƙaunar ka, ya zan ci amanar ka ba wannan gadu ɗin.
Barin karanta ma. Ka riƙe wannan abubuwan guda uku. Ka iya takunka.
Ɗaya.
Ka iya sabgarka.
Biyu.
Ka kiyaye kanka.
Uku.
Ka fita daga harkata.
Huɗu.
Ba ni ba kai.
A'a ba wannan gadu ɗin, ni ba ni ba kai.
Eh, ba ni ba kai.
A'a mai gida, kar ka faɗi wannan gadu ɗin.
Ya za ni da nake kulan maka da abubuwa ka ce wai ba ni ba kai?
Ina nufin ba ka sabgogina da nake yi da Allah da kake sa man ido, duk inda naje sai na ganka. Har bacci, a cikin bacci ka dinga biyo ni.
To mai gida, ka watse da wannan gaju ɗin, ba dar ba ne. Ina goga ma da rabbana ba wahala, ni da kai joni.
Ina jiye ma duniya ne Ola, ka ci amana ta ba daɗi za ka ji ba. Na rantse da Allah ka ci amana ta sai na kawo ƙarshen ka. Hai. To wannan yaron, wannan mafarkin me yake nufi kenan? In ba sai dai na mutu ba Allah ya tsina da na zauna ƙarƙashin yaron nan. Kai?
Ko me ke faruwa ne? Daga switch off sai no reachable, sai kuma ba a ɗagawa. Bare ya ta mu ka ɗan ƙara gudu don Allah.
Kar ku fara karmi alƙawar ku saba banda yarda ni kowace harka. Kar ku leƙa ko ku tanka, in kuma kun yi kun ga za ku taka.
Alhikima Islamic Medicine. Muna gode wa Allah bisa irin ɗaukaka darajarmu da ya yi wajen warkar da cututtukan da suke damun al'umma. Ina farin cikin gabatarwa da al'umma wannan ingantaccen magani daga cibiyar Alhikima. Al'umma da dama suna fama da matsala ta ciwon sanyi wanda yake haifar musu da larurori kala-kala, har ma yana iya sawa su kasa samun haihuwa. Wannan cibiya ta Alhikima ta ƙirƙiri wannan magani ne domin yaƙar matsalar sanyi kowanne iri ne. Za a iya samun wannan magani a babban reshenmu da yake Kano a nan Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union, ko kuma a birnin Maiduguri muna nan a Gomari kan hanyar Damaturu kusa da ofis na DSTV, ko kuma jamhuriyar Nijar. Ba a samun magungunan cibiyar Alhikima a ko'ina sai a inda rassanmu suke, ko kuma ka kira lambobin wayarmu. Ni Abdullahi Alhikima ina godiya ga masoyana na faɗin duniya baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
In ka ji ɗan waya ka doka za ta shigo. Alhikima. Za a yi ma gwargwadon bayani kan mafita ɗan uwa shigo. Alhikima don ka samu canji har a gida kan zamo gwani. Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani. Wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadani.
Har da rashin durƙuso da tashi ai ta zama.
Alhikima.
Ko kwa gadon baya yayi ta ciwo ai azama.
Karɓi magani.
Nemi kafar warraka a sauƙi Alhikima.
Alhikima.
Yanzu ka sa ko ina ka zaga za ka ji an tabbatar da su. Sanda jikina ya dinga ciwo su suka ɗaura na magani.
Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani. Wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali. Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani. Wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba, wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar.
Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki, ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba, ma'ana istimna'i, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila. Baya da haka ina kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan kin samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da za mu baku za a samu biyan buƙata a kai. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba, ko yana yawan mafarke mafarke ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Sokoto za ku same mu a unguwar Rogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Maitama kusa da CBN da kamfanin MTN, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Lagos za ku same mu a Ogere, garejin Alhaji Isu Ogamboye. Ku yadda da Allah. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Seven Square, kamfanin da ke tsara gidaje, gini na filaza da shaguna, can na amince.
Yawwa jama'a, a karo na biyu ga ɗan aiki daga mashahurin babban shimfiɗaɗɗen kamfanin Seven Square Building and Design Nigeria Limited. Kamfani ne da suka tumbatsa tumbalake balake a ɓangaren karɓar kwangilar gine-ginen kala-kalar gidajenku haɗi da gine-ginen plaza domin ci gaba da gudanar da harkokin kasuwancinku na yau da kullum. Haka zalika, mashahurin kamfanin Seven Square Building and Design Nigeria Limited suna karɓar kwangilar zana kala-kalar gidajen da kuke da buƙata, ko da irin gine-ginen ƙasashen ƙetare da ire-iren kala-kalar fentukan da kuke da buƙata. A gefe guda, shakurkundum ɗin kamfanin Seven Square suna da reshe da suke siyar da cincirin da cuyar kayan gine-gine na alfarma a unguwar Rimin Gata kan titin zuwa Gwarzo, ko ku same su a babban ofishinsu da ke namba 10 da namba 11 MTY House da ke kan titin BUK a ƙofar famfo, ko a kira 08030892235. Seven Square Building and Design Nigeria Limited.